To wanda dai suka kama mu yanzu muna a wannan hanya ta dawowa ta Mantau, a inda mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya je jaje, wanda ku kalli wannan fa ita ce motar gwamnan jihar Katsina, ga ta nan, saboda duk sun ɗan kakkafe ne, to amma aka samu dai aka fiffidda waɗannan motoci kamar yadda kuke gani. To sannan dai an je wannan gari na Mantau kuma an dawo. To da yake ana ta dawowa ɗaya bayan ɗaya ne, ga nan na aka aje motoci saboda ba kowace mota ce ke iya shiga ba, wasu sun kakkafe. To amma dai wannan shine a inda shi mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda lokacin da yake zantawa da mutanen da ke wannan gari na Mantau ya yi masa alkawarin cewa gwamnati za ta yi hanya, za ta yi masu makaranta, sannan kuma za a yi asibiti, kuma za a gyara asibiti, za a gyara masallacin juma'a nan da aka kashe mutanen nan.
Gaskiya mu je bakin rafi.
To, ga dai waɗannan motoci a ita hanya ta dawowa daga garin Mantau, a inda motoci sun kakkafe amma ana ta ƙoƙarin cewa a ɗaɗɗaga su. To wannan dai mutane motoci sun kakkafe a wannan hanya ta Mantau, a inda mai girma gwamna daga dawowar shi ya zo wannan gari na Mantau domin duba halin da ake ciki kuma ya gane ma irin shi irin ɓannar da waɗannan 'yan ta'adda suka yi. To motoci ne faɗi inda ka diba sun gyara. To ranka daɗe, kana tare da kai tsaye da gidan talabijin na jihar Katsina, sai ka gabatar da kanka.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wala haula wala quwwata illa billah. Sai dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu kuma muna godiya ga Allah ta wannan jaraba da ya mana na rashin tsaron nan da wannan mutane suka zaɓi su dinga sace mutane ko su wallahi tallahi sun cewa wannan ba siyasa ba ce, kuma su daina siyasantar da abu zalunci, kuma ko mutum da ya kaga shi wallahi Allah ba zai baka. Mai girma gwamna, Allah cikin hukunci shi, kamar da kowa ya sani, yana hutu a Ingila, amma yana dawowa ya kira ni, ina ina, na ce mashi ga nan a Kaduna, ce to taho Kaduna, za a zo a yi kwamba a taho ya shigo wannan garin da aka zo aka kashe wa'annan mutane. Ba irin yadda ba abu mai girma gwamna ya yi haƙuri kada ya shigo, ya ce mutanen shi ne, al'ummar shi ne, ya zaɓi ya shigo shi ma in za a kashe a kashe shi kamar yadda aka kashe. Kuma cikin hukuncin Allah haka muka shigo wannan gari. Sannan kuma a ƙarshe shigowa sai ta zama mai amfani, mai alheri. Bayan duk gidan da aka kona, ya ce zai gyara gida, zai ba su gudunmawa ta kuɗi, da mutanen da aka kashe, da mutanen da aka sace, da mutanen da aka ji rauni. Abinda kuma Allah ya ce muke su da shi, sai suka samu tagomashi. Yanzu mai girma gwamna ya yi musu alkawarin hanya, ya yi musu kuma alkawarin makaranta, ya yi masu alkawarin asibiti. To wannan kadai da masallaci, shi wannan masallacin da aka zo aka kashe mutane, mai girma gwamna ya ce wannan garin, mai girma gwamna ya ce wannan garin, mai girma gwamna ya ce wannan garin, wa'annan abubuwan guda huɗu gaba ɗaya da izinin Allah Duka waɗannan abubuwan za a yi musu. Ko ba komai, kaga mun gode ma Allah, saboda mai girma gwamna lokacin da aka abin nan yana London, amma yana ganin abin da ya faru ya kira ni ya ce mani mu tashi mu tafi
wannan
haka aka kira
Kaɗai ne a
An gaishe ka boda.
Oga ya zo zama. To masu kallo, muna dai a wannan hanya ta garin Mantau, a inda mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya kawo ziyara da kanshi a wannan gari. Kuma motoci da yawa da ya lillike a wannan hanya, kuma cikin ikon Allah to wanda dai suka kama gidan talabijin na jihar Katsina yanzu, gwamnan jihar Katsina ne Malam Dikko Umar Radda da kanshi ya zo wannan gari na Mantau. Ga nan kamar yadda kuke gani ya dawo. Ya dawo daga wannan gari na Mantau. Kuma to gwamnan jihar Katsina ne dai Malam Dikko Umar Radda, bayan dawowar shi daga wannan gari na Mantau, bayan ya jajanta musu, nan kuma zai kama hanya.
Kamar ya nake maka haka ni?
Yara ga su protocol la.
Ni ba ka ture ni ba kawai ni.
Awai shi ne ba ka gane.
To masu kallon gidan talabijin na jihar Katsina, gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ne yake a wannan gari na Mantau, inda ya zo domin yin ta'aziyya da kuma yin jaje ga al'ummar wannan gari na Mantau.
Dan rinka budawa.
Kana tare da mu, kana tare da mu, kana kana tare da mu, kana ƙaunar mu. Allah ya kawo ka ne.
To gwamnan jihar Katsina ne Malam Dikko Umar Radda.
Ku tattaka a tako gaba. A gaishe ka Muhammadu, kula can. Kula.
Yau. To masu kallo, gwamnan jihar Katsina ne Malam Dikko Umar Radda ya zo wannan gari na Mantau, a inda yake diba inda waɗannan 'yan ta'adda suka kokona kamar yadda kuke gani. To ga gwamnan jihar Katsina nan dai shine a wannan gari na Mantau, a inda ya zo domin duba wannan banna da wannan 'yan ta'adda suka yi a. To masu kallon gidan talabijin na jihar Katsina, gwamnan jihar Katsina dai ne ya zo a wannan gari na Mantau, a inda yake diba wannan banna da aka yi.
Allah saka ma da alheri, mai girma gwamna. Ka gidan Mantau. Sai na ce an shi mutana ta bi ta koma wancan kangon.
Maji.
Samu mai layi Airtel. To wanda dai suka kama mu yanzu, gwamnan jihar Katsina ne, Malam Dikko Umar Raɗa, a garin Mantau, a inda ya zo domin ta'aziyya da kuma jajanta ma al'umma wannan gari. To kamar yadda kuke gani, masu kallon gidan talabijin na jihar Katsina, gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Raɗa ne da kanshi a wannan gari na Mantau, a inda ya zo domin jajanta ma al'umma da kuma yi masu ta'aziyya.
Gwamna mai amfani, gwamnan talaka, gwamna mai haƙuri, fatan mu zaman lahiya ya samu. Mu na ƙauye mu je gona. Mu ƙauye mu je gona.
To wanda dai suka kama gidan talabijin na jihar Katsina, gwamnan jihar Katsina ne Malam Dikko Umar Raɗa a wannan gari na Mantau, a inda ya zo domin yin ta'aziyya da kuma jajanta ma al'umma wannan gari na Mantau akan abin da ya same su.
An sallami taro.
To kamar yadda kuke gani, ga halbin bindiga nan. To wanda dai suka kama mu yanzu, mai girma gwamnan jihar Katsina ne, Malam Dikko Umar Raɗa, a wannan gari na Mantau, inda aka samu matsalar 'yan bindiga suka kashe mutane kuma suka tafi da wasu. Duk da dai gwamnatin jihar Katsina tare da haɗin gwiwa da jami'an tsaro an so waɗannan.
Ubangiji Allah, wa abin da kake so gwamna ya kawo ma tsaro a jihar ka. Ubangiji ya karo tsaro a jihar.
Ya ka canza mana wasu wa. Girma ta midiya ma an muka yi magana kama musu. Kana hada da barayi. Let's go.
Ga gurin nan, ga gurin nan. Nan ne, nan ne.
Ya yi so a wannan gari na Mantau, kuma baccin ya yi zazzagaya.
Ku zauna, ku zauna, ku zauna. Kai, kai,
Ya yanke ya baro ƙasar Ingila.
Na samu ai hawa yake sauka.
Sai wannan gari naku domin ya ga halin da kuke ciki ya kuma jajanta muku. Wannan abu ya taɓa shi sosai, ya ji wannan abu ya samu damuwa, shi yasa da ya zo bai zuwa ko ina ba, ya shigo wannan gari kai tsaye, ko gidansa bai je ba, domin ya zo ya jajanta muku. Za mu kira liman domin ya mana addu'a da Allah ya kawo zaman lafiya, ya kawo ci gaba da arziki mai albarka Liman, bismillah.
Ai ka san in ka ce layi ba ta buɗe. In ka jawo shi bai bada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, salati 10.